To gaskiya na samu labari daga majiya cewar waɗansu, musamman ɓangaren shi Atiku Abubakar, suna taro. Wannan ba laifi ba ne. Amma dai abin da na sani, ni ba a yi magana da ni ba. Sai jita-jita nake ji. Ban yi magana da shi Atiku ba, ban yi magana da Peter Obi ba. Saboda na samu tsari na cewar sai wannan shekara ta ƙare, a barwa gwamnatoci na jihohi da na tarayya duk su yi aiki su gwada gwanintarsu. Mu gani kar ma mu wani abu wanda yake na siyasa wanda zai ɗauki hankalinsu ko ya kawo ta rigima ko wani abu. Wannan tsarinmu ne, amma mun yarda cewar wannan shekara mai zuwa za mu dudduba mu ga me ya kamata ne. Babban rashin jin daɗi shine ina da labari mai ƙarfi wanda nake da shi na su wannan tafiyar wannan PDP suna tara malamai. Na samu labari suma sun yi tarurruka na ƙarshen nan, sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar mun zauna an yi yarjejeniya, shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, su kuma wancan Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba a yi da ni ba, kuma abin ya ƙona min rai da manya za su zauna shekara 70, 80 suna faɗa abin da ke ba gaskiya ba, suna gaya wa malamai da sauran shugabanni cewar an yi abin da ba.